Zuwa Sabon Makwabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta ta Sabon Makwabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shainai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a sanarwa ta baya, za mu yi bayani akan matsaloli guda bakwai da suke hana tashin aiki ko kuma samun nasara akan kowanne aiki, insha Allahu ta'ala. Da Allah ɗan uwa, idan ka ji wannan bayani, ka yi ƙoƙari ka taimaka ka tura wa waɗanda ba su ji ba saboda samun nasara akan ayyuka ko waɗanne iri ne. Matsala ta farko a nan wacce take hana tashin aiki na tasrifi ko kuma samun nasara akan kowanne aiki, to matsalar a nan ita ce rashin tsarkin jiki ko tsarkin kaya a gurin mai aiki. Abin da ake nufi da tsarkin jiki a nan, ka tabbatar lokacin da za ka yi aiki jikinka tsarkakakke ne, sannan kayan da za ka yi amfani da su wajen aiki su ma tsarkakakku ne. Misali, irin darduma da kayan da za ka sa a jikinka, da tasbin da za ka yi amfani da shi, da hular da za ka yi amfani da ita, ka tabbatar kuma bakinka ka goge shi ko da burush ko kuma asuwaki. Matsala ta biyu wacce take hana rashin samun nasara akan aikin tasarifi ko kuma kowane irin aiki, rashin yin sallah ko istingifari ko haidala ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani a kowanne aiki. To in dai har ka samu matsala a yin waɗannan, ma'ana baka yi sallah ba ko kuma baka yi istingifari ba ko baka yi salatin Annabi ba ko baka yi haidala ba, mufitahul amal ɗin nan ka tabbatar kana yin su, to idan ka yi su tabbas zaka ga ka samu nasara akan aiki. Na uku, rashin samun turare mai kyau. Rashin samun turaren aiki mai kyau yana ɗaya daga cikin matsalar da take hana samun nasara a gurin aiki, matuƙar aikin yana amfani da turare. Idan ku aikin ba wanda ake amfani da turare ba ne, to ka tabbatar ka fara yin aikinka a kan lokaci, ko kuma aikin ne baka fara shi a kan lokacin da shi wanda ya baka sirrin ya ce ga lokacin da za a yi ba, ma'ana ko ka wuce lokacin ko kuma ka fara kafin zuwan lokacin. Matsala ta huɗu wacce take hana tashin aiki ko samun nasara akan aiki a nan ita ce bin ƙa'ida. Bin ƙa'idar yanda aiki yake, ma'ana yanda aka ce maka kai aikin, ka bi wannan ƙa'idar. Ka yi ko kuma a yi maka. Ma'ana ƙa'idar a nan ita ma tana da fannoni. An ƙa'ide maka iya wuridin da za ka yi, irin 1000 nan da 111 ne, ko kuma a'a wuridin ya fi haka, ko bai kai haka ba, to ya kamata kada ka ƙara, kada kuma ka rage abin da aka ce maka, ka tabbatar ka yi abin daidai da daidai yanda aka ce. Matsala ta biyar, kaɗaicewa wajen yin aiki domin samun natsuwa. Ma'ana idan ka tashi za ka yi aikin, ka tabbatar inda za ka yi aikin ka kaɗaice kai kaɗai, babu wata hayaniya ko wani surutu Ko wasu da za su zo su takura maka ko su ɗauke maka hankali. Kuma ka tabbatar babu wani abu da zai ɗauke maka hankali kusa da kai, irin waya ko haske haka da sauransu. To idan har ka yi waɗannan, insha Allahu ta'ala za ka samu natsuwa ta yin aikinka daidai da daidai, babu saɓawa, babu kuma ragewa. Insha Allahu ta'ala za a ga an tafiyar da abin yanda aka ce a tafiyar da shi. Na shida, rashin lafiyar jiki ga mai aiki, domin akwai wanda shaiɗanun aljanu suke bibiyar su wajen yin aiki. Duk lokacin da suka sa za su yi aiki, shaiɗanun aljanu sai su zo suna bibiyar su, suna bibiyar su saboda su lalata musu ayyuka. To idan ba ka da lafiyar jiki ta nan ɓangaren, ma'ana ba ka da kariya ko dafa'i da zai kare ka daga sharrin waɗannan shaiɗanu da suke lalata ayyuka, to tabbas, tabbas aikinka za ka ga bai yi tasiri ba, baka sami yanda kake so ka samu ba, ma'ana baka sami biyan buƙata ba akan aikinka, saboda akwai shaiɗanu kamar yadda malamai suke bayani ko 'yan uwa almajirai suke faɗe masu lalata aiki. Ƙa'ida ta bakwai ko kuma dalili na bakwai wanda yake hana tashin aiki ko samun nasara akan aiki shine rashin riƙon amana ko cika alƙawari ga wanda ya sai turare ya baka ka yi masa aiki, ko kuma kai da za ka yi wa wani aiki. Ma'ana idan mutum ya sai turare ya baka, ka tabbatar ka cika masa alkawari, za ka yi masa aikin, ka riƙe masa amana, ba za ka cuce shi ba, to za a samu nasara. Ko kuma kai da ka sai turaren, ko a'a kai da za ka yi wani aikin, ka tabbatar kai ma baka sa wani abu a ranka ba, ka riƙe masa amana, insha Allahu ta'ala. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu tsaya, amma akwai lambar mu ta WhatsApp da muke ɗorawa, wanda ba su gama fahimta ba sai ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma insha Allahu ta'ala za mu kawo muku kashi na biyu ta yadda za a warware waɗannan matsaloli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa billahi.